وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna 27 ga watan Zulhijja, wata na 12 daga cikin watannin musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Yawa musulmi, mutanen garin Lukuwa da waɗanda Allah ya kawo su daga wasu garuruwa na kusa-kusa da na nesa-nesa, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, kuma muna farin ciki da wannan ziyara da muka kawo muku. Ziyara ce ta alkhairi, ziyara ce ta tunatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunatarwa ta addinin musulunci. A kwanuka da suka hurce baya, ina ga kila bai hurce wata ɗaya ba ko? Allah ya kawo mu mun yi wa'azi, malamai sun yi nasihohi masu kyau, sun karanta hadisai da ayoyin Alƙur'ani da maganganun malamai magabata, sun tabbatar da abubuwan da suke sunna cewa sunna ne, kuma sun yi magana akan abubuwan da suke bid'a waɗanda ake buƙatar musulmi su ƙaurace musu, su nisance su. Amma kuma sai aka samu rashin sa'a, wani ya biyo bayan wannan wa'azi, duk da yake kamin a tashi wa'azin an yi kira cewa duk wanda ka ganin abin da aka waɗi ba daidai ba, to ya zo ya yi magana, akwai fili buɗe, ƙoha buɗe take, ya zo ya ce ga abin da an ka faɗa wanda shi a wurin shi ba daidai ba ne.
Yana da hujjar da ya gani wannan abin ba daidai ba. To mun yi wa'azin mun tashi, babu wanda ya zo ya yi magana. Ashe in aka yi irin wanga kiran, mutum bai zo ya yi magana ba, in an ka tashi duk maganar da ya bayan tashi, to kuwa ce baya ga yaƙi. Kuma wannan magana tashi magana ce ta rashin abin cewa. Mai abin cewa wurin cewa nan yaka cewa. Wanda adda abin faɗi, to wurin faɗi nan zai faɗi. Wanda ya faɗi magana in yana nan, to gaban shi a daidai ka faɗi magana wadda a kishiyar wannan. To alhamdulillahi, wannan ya tabbatar mana kenan duk abubuwan da aka faɗa nan gaskiya ta an ka faɗa. Shi yasa ba a samu wanda ya dumfare su ba don yin raddin su a gaban waɗanda sun ka faɗa. Ɗan uwa musulmi, wannan bid'o'in da kuka ganin malaman addini, malaman sunna suna faɗa da su, dole ne mallamin sunna ya faɗa da bid'a. Don ko duk magabata da suka wuce tun daga annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa sahabban shi, har zuwa tabi'ina, har zuwa atba'u tabi'ina, duk faɗa suka yi da bid'a, duk faɗa suka yi da bid'a. Jagoran tafiyar shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya zo a Bukhari da Muslim, hadisi da Aisha matar manzon Allah ta ruwaito wannan hadisin, take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ina ga duk wanga hadisi kowa ya gane shi. Aƙalla ko baka yi karatu mai zurfi ba, in ka karanci Arba'una Nawawiya, ai ga hadisin ko ciki. Duk littafin hadisi da ka karanta za ka ga hadisin. Kuma jagororin tahiya a ilimin hadisi su ne Bukhari da Muslim, to sun suka fi da hadisin wanda duk duniya ta musulunci, duniya ta hadisai, to an yarda idan aka ce hadisi ya fito daga Bukhari da Muslim shine mafi ingancin hadisai. To wannan hadisi a Bukhari da Muslim yake. Man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya haddasa a cikin wannan al'amarin namu, wani al'amari ne? Al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, addini kenan. Ko haddasa wani abu cikin addini wanda abin nan ko ba ciki yake ba. To ya ake gane abu ba cikin addini yake ba? Kamar yadda shekhin mu, malamin mu, Allah ya yi mishi rahama, Sheikh Usman bin Fodio yake cewa albid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunnati wal ijma. Yadda aka gane abu cikin addini, a duba a Alqur'ani babu, a duba a hadisan manzon Allah babu, a ijma'in malamai babu, to nan za a gane abu ba cikin addini yake ba. Shi Sheikh Usmanu lokacin da yana ta'arifin bid'a sai ke cewa albid'atu, abin da albid'a, ma laysa lahu aslun, duk abin da bai da asali, fil kitabi, a cikin Alqur'ani, duk abin da ba a same shi a Alqur'ani ba, was sunna, kuma ba a same shi ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a hadisan manzon Allah kab ba a samu ba, wal ijma, haka nan ijma'in malamai na musulunci bai zo da shi ba. To duk abin da a haka, to bid'a na ya jama'a. To yanzu in kana so kai ta lisahi, aiko kaza ban mu gane shi Alqur'ani ba, aiko ba mu gane shi cikin hadisin Annabi ba, aiko ba mu same shi a ijma'in malamai ba. Bari mu ɗauki ɗaya misali, maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai a Alqur'ani? Kun ko karanta Alqur'ani har ƙarshe ne? Ba ku ga ayar maulidi ba. Kenan babu maulidi cikin Alqur'ani. To Shehu Usman ya ce duk abin da bid'a shine abin da baya da asali ga Alqur'ani. Maulidi bai da asali ga Alqur'ani ko? Kun yarda da wannan? To sannan na biyu kuma.
Kuma bai da asali ga sunnan manzon Allah, a hadisan annabi babu. To hadisan annabi babu maulidi? Kun karanta Bukhari? Kun karanta Muslim? Kun karanta Abu Dawuda? Kun karanta Tirmidhi da su Nasa'i da su Ibn Majah da sauran littafan hadisi, duk kun karanta, ba ku ga hadisin maulidi ba? Kenan dai maulidi babu shiga hadisan manzon Allah ko? To Shehu Usman ya ce duk abin da babu ga Alqur'ani, babu ga hadisi, to ijma'in mallama addini fa suna cikin abin da mallama addini suka yi ijma'i cewa addini na? To kun ga kenan maulidi babu shiga Alqur'an, babu shiga hadisi, babu shiga ijma'i. Kenan ga bayanin Shehu Usmanu, maulidi ya shigo cikin bid'a. Kun yarda da maulidi bid'a na? To ga ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Ko kirkira wani abu a cikin wannan addinin namu wanda baya ciki, ma'anar baya ciki babu shiga Alkur'ani, babu shiga hadisi, babu shiga ijma'i, bai ciki kenan. To duk wanda ya kirkiro wani abu cikin addinin ga namu wanda baya ciki, to annabi ya ce fa huwa raddun, abin maidawa ne, ba a karɓar shi. In ba a karɓe shi ba, za a ba shi lada? Ashe kun ga kenan maulidi bai da lada ya jama'a, ko yana da ida? Kai kana zuwa ka je daji ko a masanka kai bayan gari ka samu lada, amma in kai maulidi ba ka da lada. Ashe yan uwa, tutu ya yi maulidi, tutuwan ga ya yi maulidi. Don jama'a ba wai abin yaya ba ne, wai jama'a yanzu in kun karanta littafin musulunci daga Izziya, akwai babu qada'il haja cikin Izziya ko babu? Ladubba guda 13 ya kawo akan qada'ul haja ko? Kuma duk wanda ka bi wurin bayan garin ka zaka samu lada. Annabi ya hana ka yi kaza, ya hana ka yi kaza, ya hana ka yi kaza. In ka bi waɗannan sunnonin a bayan gari da kai, lada za ka samu. To amma maulidi ba, ka fara nan daga ƙawa'idi, ka kawo a Ahadari, ka kawo a Shimawi, ka kawo Izziya, ka kawo Risala, ka kawo Askari, ka kawo Muktasar, ka kawo Mudawana, wane kun ka karanta babu maulidin nabi? Babu maulidin nabi kun gani cikin wannan littafai? Shin mancewa sun kai da shi? Ba su mance da babu qada'il haja ba. Sun kawo babu qada'il haja, babin bayan gari da fitsari, amma ba su kawo babin maulidi ba, don su san ba addini ba ne. To ku za ku ɗauke shi addini? In ko kun ɗauke shi addini, to shi dai manzon Allah da aka aiko da addini ya ce duk wanda ya haddasa wani abu a cikin al'amarinmu na addini wanda baya ciki, to fa huwa raddu, an maida mishi, ba a karɓa ba, ba shi lada, ba ya da lada ko ta biyar babu lada, ba a samu. Yanzu yaushe Allah ka baka lada ga abin da bai saka ba? Yanzu kai ne sai ka zo kawai, yanzu wannan garka ta ainihin mai gari Sarkin Rafi, sai ka zo kawai ka samu wani fili, sai ka ce ɗaki za ka ginawa. Sarkin Rafi bai baka ba, Sarkin Rafi bai ce kai ba. Kana gamawa sai ka zo ka ce Sarkin Rafi ga takardu, ga abin da ni kashe, ya biya ni. Sarkin Rafi zai biya ka? Me a dalili na rashin biya ka? Bai sa ka ba. To Allah ka biyan ka aikin da bai sa ka ba? Allah bai biyan ka aiki sai ya ce kai. Saboda haka duk abin da bid'a, Allah ba zai ba da lada akan shi ba. To akwai Sheikh Usman da kawon ga hadisi a cikin Ihya'us Sunna, sai ce to amma akwai wasu mutane waɗanda idan suka yi bid'a wadda aka gabace su ga wannan bid'a, in ka kawo musu wanga hadisin man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, sai ce to ai ni ba ni ne haddasa ba, ni ba ni ne haddasa ba. To sai Shehu Usman ya ce to kawo mai wanga ka yi mai gora da shi. Wata riwaya ta Aisha wadda ta zo cikin Sahih Muslim, riwaya Sahih Muslim, a wannan dai hadisi na Aisha, sai Aisha ta ce Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Kaga a nan in ka ce kai ba kai ka haddasa ba, to manzon Allah nan cewa duk wanda ya aikata aikin da ban ma da umarni ba, in ko wa haddasa shi babu ruwan, in dai har manzon Allah ya san ba umarni an ka ba haka yi ba, ba daga Allah ka samu ba, ba daga manzon Allah ba, daga kowa ya ka zo ka bi shi, to wannan aikin an maida maka ba a karɓa. Man amila, kaga nan man nazo Allah bai ce man ahdasa ba, balle ka ce ai ba kai ka haddasa ba, sai ce man amila, duk wanda ya aikata amalan wani aiki, kaga aikin nan na kira na yawa su ga kowane irin aiki, laisa alaihi amruna, kuma na kira ga ta zo cikin siyaqu sharti, annakiratu fi siyaqi sharti ta ummu, idan na kira ta zo cikin siyaqu sharti sai ta nuna umumi. To nan amalan aiki kowane iri na, in dai ainihin ka aikata shi babu umarnin manzon Allah, to fa huwa raddun, an maida maka. Man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda duk yayi aiki, wanda aikin nan ko babu umarnin mu gare shi, ma'ana babu umarnin manzon Allah gare shi, to fa huwa raddun, wannan aikin abin maidawa ne, Allah ba zai karɓe shi ba, zai baka lada ba, baka samun lada gare shi. Ya ishe mu magana babban malamin mu Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, wanda yake babban malamin Madina, ɗaya daga cikin a'immatul arba'a, limamman addini guda huɗu wanda musulmi suke jingina zuwa ga mazhabobinsu. To Imamu Malik ya zo aikin hajji, sai ya zo ga Zamzam ya yi tsaye. Shehu Usman ya kawo wannan bayanin, ya ce wawa kafa Malikun inda Zamzamin fanada wa qala ya ayyuhan nas man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas fa ana nadhirun li kulli man hajja hadha albayt fa huwa ala bid'a fala yu'i nafsahu batila. Wannan Imam Maliki ne ba wanga da kake cewa kana akan mazhabin shi ko? To shi ya zo aikin hajji a Makka, sai ya tsaya a wurin ruwan Zamzam, sai ya yi sanarwa. Wawa kafa Malikun, Sheikh Usman ya ce Imamu Maliki ya yi tsaye inda Zamzamin, gun rijiyar Zamzam, fanada, sai ya yi shela, ya yi kira, ya ɗaukaka murya, ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, man ara Anasin, ni a Imam Malik da Anas, ni ne Malik da Anas ne. Wani sako yake so ya faɗa mutane, sai ya ce wato fa ana nazirun, ni dai mai gargaɗi nake, na tsaya nan don in yi muku gargaɗi. Kun ga duniya ce ta haɗuwa wurin aikin haji, duniyar musulmi duk kowa ya zo, duk wanda halin zuwa haji kowace kaza an dai. To sai Imam Malik ya yi wannan magana, ya ce ina mai gargaɗi ga duk wanda ya zo aikin hajjin ga fa huwa ala bid'atin, alhalin bai tuba daga bid'a ba, yana akan bid'a kuma ya toye aikin haji. Sai ce fala yu'i nafsahu batila, gashi wahal da kai ne ga banza. Ashe wannan ya nuna mana Imamu Malik yana cewa ba a karɓa aiki tare da bid'a, ba a karɓa aiki tare da bid'a. Aiki ba a karɓa ne sai in ya zama sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Imam Malik ya ce ba ana nazirun li kulli man hajja hadha albayt fa huwa ala bid'a fa la yu'i nafsahu batila. Ina mai gargaɗi ga duk wanda ya zo hajjin wanga daki na Kaba, to ala wa huwa ala bid'atin, kuma yana kan bid'a bai tuba daga bid'a ba, fala yu'i nafsahu batila, gayya wahal da kai ne ga banza. Jama'a kuna fahimtar magana ta Imam Malik? Kuna fahimtar ta? Yace duk wanda ya zo aikin hajji ga wannan ɗaki alhalin yana akan bid'a bai tuba daga bid'a ba, to fala yu'i nafsahu batilan, kai wahal da kai ne ga banza. To ai wannan magana da yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi aikin haji sai ya ce khuzu anni manasikakum, Ku riƙe aikin ku na haji daga gare ni. In kai riƙe aikin haji da wani karantarwa wani ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ka yi aikin banza, ka yi wahalar banza, baka da lada, sai in ka bi karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar sallah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari, aka yi iqama sallah, sai manzon Allah ya zo saman minbari inda yake huɗuba, sai ya yi kabbara harama. Kun san kabbara harama ita ce kabbara shiga sallah ko? Taharimu hatta kabiru wa tahlilu hatta taslim. Abinda an harama ga sallah shine kabbara. To sai manzon Allah ya kabbara harama nan saman mimbarin nan, yayi karatu, ya karanta Fatiha, ya karanta sura saman mimbarin. Sannan sai ya yi ruku'i a nan saman mimbarin, ya yi ruku'i kuma a nan saman mimbarin nan ne ya ɗago daga ruku'i. Kun ga sai me kenan? Sai sujuda. To da zai yi sujuda, saman mimbarin bai da faɗin da zai ishe sujuda, sai ya sauko baya da baya, ya komo ƙasa a asalin mimbarin nan ya yi sujuda. Ya yi sujuda ta farko, ya ɗago, ya yi ta biyu, ya ɗago. Da ya gama sai ya tashi ya koma saman mimbarin. Haka ne manzon Allah ya har ya ƙare sallar shi. Da ya ƙare sallar shi, ya ce na yi haka ne don ku ga da nika sallah, don ku koya. Sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To ku yi sallah yadda kuka gane ni ina yin sallah, ku yi haka nan. Don haka duk wanda ya sallah ba irin ta manzon Allah ba, ya yi aikin banza. Abin da ka nuna mana haka, akwai wani mutum ana ce mai Khallad. Khallad cikin masallaci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sallah, ya gama sallah, ya yi ma manzo Allah sallama. Sai manzo Allah ya maida mai sallama. Mi manzo Allah ya ce mai? Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sai manzo Allah ya ce mai, kai bawan Allah, ko ma kai sallah, ba kai sallah ba. Shin jama'a, sallah abba yi ba? Gaban manzo Allah ya yi sallah, amma sallah abba yi bai da manzo Allah ya karanta. Don haka sai manzo Allah ya ce gaba ɗaya ba kai sallah ba, kuma kai. Ashe duk wanda ya sallah ba irin ta manzon Allah ba, matsayin wanda bai sallah ba ne. Don shi ko Qur'ani ya ce ai koyi da shi, ai ko laqad kana lakum fi rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Haƙiƙa kuna da koyi, wallahi kuna da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyi mai kyau. Wane ne wanda Allah Maɗaukaki ya ce koyi da shi koyi mai kyau ne bayan manzon Allah? Ya ce to kuna da koyi mai kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gawa? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Ashe kun ga wannan ya nuna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Don haka wannan mutum da ya yi sallah ba irin ta manzon Allah ya ba, ba daidai karantarwar manzon Allah ba, gaban manzon Allah ya sallar, amma manzon Allah abin da yake mishi: irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah, ba kai sallah ba. Bawan Allah ya tahi ya koma yin sallah irin waccan wanda ya yi ɗazu. Ya dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ba Allah, ko ma kai sallah, ba kai sallah ba, ba kai ba gaba ɗaya, ba kai sallah ba. Don me yan manzo Allah ce mai bai sallah ba? Don bai yi sallah yadda manzo Allah ya karanta ba. Don haka ya ce ba kai sallah ba. Ya.